Allah ya taimake ka. Ka ji abin da ya faru kenan. Tun daga wancan lokaci zama waje ɗaya ya gagara. Kowannensu ya kama gidansa daban.
Ni ma abin da aka bani labari kenan.
Labari. To amma dai waɗannan kakanni na ku ba su haifa muku da alheri.
Wannan gaskiya ne.
Sun gada muku masifa da bala'i wanda bai kamata ku ɗauki a haka ba. Domin gaba da kuke gani ba ƙaramar bala'i da masifa ba ce a cikin al'umma. Saboda haka a matsayina na mai garin nan ina shawartar ku da ku daina gaba ta yanke daga wannan lokaci cikin yardar Allah.
Wannan gaskiya haka yake Allah. Ba ƙaramin masifa ba ce.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, dole su haƙura da wannan gabar da zamto ta zo ƙarshe.
Malam Audu, Malam Sama'ila, ku yafi juna. Su ma waɗanda suka haifa muku wannan gaba, Ubangiji Allah ku yi musu addu'a Allah ya yafe musu.
Malam Ismaila, da Allah duk abin da na yi maka ya faru ka yafe mu.
Na yafe maka. Ni ma ka yafe mu abin da na ma. Saboda wannan abu mun yi shi ne a bisa kuskure.
Amin haka ne.
Allah alhamdulillah mun gode Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan daɗaɗɗiyar gaba wadda ake kinta. Ubangiji Allah kiyaye gaba. Allah ya muku albarka. Alhamdulillah mun gode.
Wannan
Dama gaba ba alheri bace.
Babu alheri.
To mun gode wa Allah alhamdulillah. Allah kiyaye gaba.
Amin.
Kuma Allah saka muku da alheri.
Amin.
Malami mana addu'a.
To salati goma ga
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin ya Allah.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Ana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kun ji dai abin da ya faru. Wannan shine musabbabin hasasa wannan gabar da muka yi a baya. Tunda yanzu komai ya riga ya wuce, sai a fawwala Allah. A yi haƙuri. A daɗa haƙuri. Ko ba ka ba Malam Audu?
Wannan haka yake.
Yau.
Haka ne. Ni ma dai ya riga da ya wuce a wajena. Sai ma abin da nake so da ke ina roƙon ki da ya wuce.
Ai dama ni ban ɗauka da zafi ba. Biyayya ce ta kai ni haka. Amma tun da haka ne, ni ba komai a wajena.
To yanzu Hinde, ki yafe min dan Allah duk abin da na yi miki. Babu komai ‘yar uwata. Komai ya riga da ya wuce.
Ke, daga yanzu ba Hinde za ki dinga kiranta ba. Anti za ki dinga ce mata ko yaya. Saboda wannan fa da kike gani ita ce babbar amaryata wadda nake ji da ita duk faɗin duniyar nan.
Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Masha.
Sun haɗa baki da zaɓinta in an ɗaura su kayar da ni. Sannan su kwashe dukiyata siyo aure su manta da ni.
Ɗan binni.
Na bi a sannu takunta na gane hakan ya rikitar da ni. A zuci ta sakan cuta na kuka da ido ba ji ba gani.
Wai Hinda ɗin da na sani?
Gashi na nutso cikin santa na ɗau haƙuri ya warkar da
Yo Allah Hinde.
Kaji waƙa fa yake
ni.
Ye?
rera mata.
Eh wana eh
Kamilu.
Abin da yi ne.
abokina.
Ina ka samu wannan waƙa ta in binni?
Kai gaskiya ta yi daɗi.
Ai lokacin da ɗan small ya koma birni, ba nan suka yi ta azalzalarsa ba, ya koma ya ce to shi ya ban musu can, shi ya koma can.
Eh. Eh.
Can Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. To sai na je wurinsa, kullum na je sai ya sa min waƙan nan, saboda ya san yanda so ya sa ni a gaba.
Gashi nan sai ci gaba yake gaba da baya.
Ya haka Allah yake, ai ta hassada duk wanda ya gama da iyayensa lafiya, kar ka sake ka ce za ka yi mai hassada, kuka za ka yi.
Gaskiya ne. Kusan ma da yanzu duk ba wannan ba. Ni kun san me ma yake min daɗi? Wannan fa doguwar gabar da aka ɗauka yanzu fa duk fa ta wuce kenan ko?
To kaga da ai kai kake ta zagi da waye da waye a cikin magana, kana in rabu da Hinde in yi waye. To gashi nan dai sanadiyyar ta sa iyayenmu sun daidaita, sun san juna, kuma a ƙarshe ma fa ƴan uwa ne mu. Ƙarshen magana mu ƴan uwan juna ne.
To Allah ya samu dace.
Iko sai Allah. Ka san menene yake ƙara rikitar da ni? Ka diba gabar da aka yi shekara da shekaru ana yi, amma sanadin soyayya yanzu ta zama ƙararriya.
Yanzu komai ya wuce ya ƙare shikenan.
Ka.
Ai sai tarihi, baka ji ba aka ce Allah kada ka kawo mana abin da ba zai wuce ba. Ba ma fatan mu gan shi.
Gaskiya dai.
Iko sai Allah. Komai yana da iyaka kuma komai da sanadinsa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ka diba fa sanadin soyayya fa ya kawo ƙarshen wannan daɗaɗɗiyar gabar.
Wallahi ka ga wahalhalun da muka sha. Allah mun gode ma. Allah ka haɗa mu da masoyanmu na arziki.
Allah ya sa mu dace da
Maƙiyanmu kuma in sun gan mu Allah ka mai da su bayan mu.
Amin. Shi ne dai kawai.
Yanzu dai sai magana auren ku kuma ko?
Aure kwanan nan. Ai ko ka taɓa baki ko kai ka taɓa baki aure sai na yi shi.
Ilu. An gaida Kamila ango. Ango ka sha ƙanshi.
Allah ya nuna
Ango ka sha
Eh.
Allah ya nuna mana.
Amin abokina. Amin. A satin nan ne fa.
A'a, to ai mu ko gobe ne a shirye muke.
A shirye muke wallahi.
Kawai yanzu.
Gaskiya babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu yi godiya gare shi.
Gaskiya ne, babu abun godiya sai dai Allah.
Kai, ai kwanakin baya fa an sha gumurzu sosai ba ƙarami ba. Wallahi a baba, barka da yamma. Ai lafiya.
Ya ka tsaya a waje kuma?
A ai babu komai, ni na ce ta tsaya a nan.
A kaga, in ka zo da kai ka dinga shiga ciki. Ka ji ko? Yawa. Ai kai dan gida ne ai.
To ba da.
In ka je ka gaida mutanen gida.
To za su je insha Allah. Na gode. Kai. Da da ne mutumin nan fa sai dai in kai kafata.
Ni kuma ai da tuni ina ƙarƙashin gado.
Ga Allah mun gode ma. Allah yanda ka nuna min rana wannan rana, Allah ka nuna mana ranar auren mu.
Amin.
Na ji daɗi ba ƙarami ba wallahi.
Ni ma na ji daɗi.
Ai in gaya miki wallahi abu dai yayi fa kyau sosai.
Ke ai wannan yaron ba shi da mutunci.
Allah gaba nan.
Ke wai dan Allah in tambaye ki. Da gaske kike ko da wasa?
Me fa?
Dan na san ki akwai wasa.
Kai kin ji ƙawata. Ke ma kin san fa maganar nan ba ta wasa bace, wallahi da gaske nake.
Ke yanzu kina nufin azababbiyar gaba da ke tsakaninsa ta ƙare?
To ta ƙare kwata kwata, babu ita yanzu. To in gaya miki ma jiya tare suka je dandali, ƙarewar take.
Dan Allah.
Wallahi.
Ke komai na Allah yana da iyaka.
A yana fa da iyaka, jiya tare suka je dandali.
To Allah ya sa su ɗore. Me da me aka yi a dandali jiya? Ni kin san ban samu zuwa ba wallahi, mura ta hana ni fitowa.
Abin dai da aka saba yi shine aka yi, amma yau dai zaki samu dai ki leƙa.
A insha Allah zan zo.
A an yi abubuwa fa tsinka.
Kin ga me abin da ya kawo mu.
Mu tafi ana jira.
Mai gida? Wai wane shirye-shirye ka fara ne dangane da karatowar wannan bikin?
Ai ni Asabe bari ki na gaya miki. Duk wani shiri na wanda ya kamata na yi na kammala komai tsaf. Ki nake jira.
Mai gidan kenan. Ni fa gafara sa nake ta ji ban ga ƙaho ba.
Ko? To albishirinki.
Goro.
Tashi ki leƙa wannan ɗakin na bayan ki ki gano.
To, bismillah. Malam,
Eh.
kai har zuciyata ma ta tsinke. Ina ka samo wannan dankara dankaran akwati haka?
Ina yaron nan dan wajen Malam Musa mai zuwa birnin nan?
Salmanu kenan.
Shi kuwa yar gari. To ai shi ne jiya da zai tafi birni na bashi sautu da zai jiyo wajen Sara na ce ko mun da su.
Kai, ai ku akwatuna sun yi kyau. Na san idan ya ga akwatunan nan yaron nan sai ya ji daɗi sosai.
To yanzu kin yarda da nake gaya miki cewa na gama shiri na tsaf, saura yake, kin yarda?
Na yadda, ni kuwa sai na baka mamaki. Kamar yadda ka ban mamaki sai na baka mamaki kai ma haka.
Wato zaki ba.
A in Allah ya so ya yarda. Ai wannan bikin sai za a sha gara.
Sai mu zuba mu gani. Mu zuba mu gani.
Malam, ni fa na gama dukkan siyayyan nawa, kai kaɗai nake jira.
To ai ni kuma yanzu kafinta kawai nake sauraro.
A'a, ka manta da batun katifa ne?
Da katifar da duk kayayyakin na bashi kuɗin. Ni kawai so nake in ji a ce da ni jan ebo kaya.
Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin. Amin amin Adama.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina yinin ku? Lafiya ƙalau.
A gajiya.
Ya su Asaban?
Lafiya ƙalau.
An aiko ki ne?
Eh, na zo wajen Hinda ne.
To to to.
Ayya, kuma yanzu nan bata daɗe da fita ba, ta je gidan su Jummai.
To, bara na bi sawunta.
To shikenan, ki gaida mutan gidan.
To za su je.
To kin ji fa yanda al'amuran nan suke.
Wallahi tallahi. Na yi farin ciki sosai.
To ba ni ruwa in sha ko?
Ke dai wallahi kin fiye yawo. Na je can ba nan, na je can ba nan, sai ka ce wacce wata mara gaskiya.
Ke dai wallahi kin cika ƙorafi. Na gani ma yanzu na baro gidan, saɓani kawai muka samu.
Ƙorafi kuma? To albishirinki.
Albishirina kuma? To goro.
In gaya miki baba ya ba da kuɗi an siyo akwatin auren
ki. Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Kai! Amma na ji daɗin wannan abin.
Don haka yanzu sai ki bani tukuici.
To me kike so na baki?
Komai ma.
Tukuici? To sai dai in saƙon Jabiru zan baki.
Jabiru kuma?
Na so sa miki inda yake miki ƙaiƙayi kenan.
Can ta matse muku ke da shi ɗin.
Can ta matse mana kuma?
Ƙwarai.
To shikenan, yanzu dai a bar zancen kawai.
Ba Samaila. Wai ya batun sulhun nan naku ne?
Ba ana nan ana yi.
Kuma kai yanzu kai da za a yi sulhu?
To ya zan yi?
To bari in gaya maka gaskiya lamari. Ni dai bana goyon wannan sulhun da za ku.
Saboda me?
Yawwa, mutumin nan idan kuka sulhu, likimo yayi ka ansa izo i maganinka. Abin da zan shiga maka wannan magana, lakotar kun tsimma ne. In mutum baya ƙaunar ka, to har abada baya ƙaunar ka. Babu wani abu da za a yi fa ƙaunace ka.
To ni bai taɓa nuna min a fuska ba kwata-kwata.
Oh, ba beratan, ai ana rigima take yi. To ai mugu ba shi da kama.
Kuma kaga fa magana ka haka ce.
Ha? Kina da fa ake masa fa, lakotar kun tsimma, kyanwa mai kwanciyar ɗaukar rai. Da shi ne. Kuma in aka sulhun nan ma, ai kai za ka ƙwaro, kai ne mai iya, kai za ka bayar.
Magana ka fa haka.
Ai ka neman hanya, aka wanda kanka. Ai ba kai ba magana sulhu ai.
Salamu alaikum.
Yawwa, ƙarshen zance ya ƙare kenan.
Labaran?
Sulhu na da kyau, na goyi bayan ku sulhu. Ka fahimta ko? Ai sulhu a zauna lafiya ko ina, ai shi zama lafiya.
Labaran?
Na?
Ci gaba da bayanin mana.
Ƙarshen magana kenan ai. Ai sulhu ina da kyau.
Malam Audu tsaya. Labaran. Yanzu dan Allah, dan Annabi baka ji kunya ba. Eh?
Gaskiya ne, na ji kunya kan. Eh? A na ji kunya.
To Allah ya shirye ka. Masu hali irin naka ma Allah ya shirye da su.
To, ni dai ba abin da zan ce sai dai roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Masu ɗabi'u da halaye irin na Labaran, ya Ubangiji Allah ka shirya.
Ya amin, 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 amin.
Amin, amin kuwa.
Wallahi wannan addu'a ta ike wallahi.
Yanzu dai ta faru ta ƙare.
Eh, na'am.
Labaran.
Na'am.
Je ka inda za ka je.
To, da Allah ku yi haƙuri. Wani lokacin haka in rana ta canja sai kai na riƙa dan kaɗa, ba na gane abin da nake Da Allah ya haƙuri.
Allah dai ya shirye ka kawai. Allah ya shirye ka.
Wala wani lokacin sai riƙa jin haka kai na zama ba wai ba na gane abin da nake.
Allah da iko yake. Yanzu dama mutumin nan duk lokacin da aka tashi ba dare ba rana ya biyo ni ta gida ya tare ni a hanya, duk bala'in nan da masifa da gwara kai shi yake haɗa mu.
Yau dai gashi dai Allah ya nuna maka.
Allah mun gode maka.
Mu dai ba za a ji kanmu ba.
Salamu alaikum.
Allah wa alaikum salam. Zauna mana.
Na gode.
Ya gida?
Lafiya lau.